Za su ƙaurace wa mutane, su ce sun irin su za su yi mu'amala, amma suna mu'amala da kowa. To wa khaliqin nasa, kai cuɗanya da mutane, bi khuliqin hasani, da kyawawan ɗabi'u. Wannan wato shine wato abin da ake so. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi, ka mu'amalance shi da kyakkyawan ɗabi'a, shine zai sa ya sallama maka. Wannan abokin kasuwancinka ne, to wannan kyakkyawar ɗabi'a taka da tausasawa ita ce zai sa ya yi maka taslimi, ya sallama maka, in yi ciniki gobe ya dawo wajenka. A gani ai Yarabawa ai sun samu arziki a wannan ko? Da ya rabe ne za ka ji shagonsa siyayya, amma kana zaune za ka ce a duba maka wancan, a duba ya ɗauko. Za a buɗe firiji mai sanyi, a ɗauko maka maltina, a ɗauko maka kaza. Kuma ko baka yi sayayya ba su damu ba. To yanzu ne zamani ya lalace, sun tabbatar yaudarar su ake. Sai mutum ya je ya hakimce kawai a kawo mai maltina ya sha, ya gama bincikensa, ya ƙi siyan komai, ya tashi ya fita. To wannan salon kasuwa ne. Wa khaliqin nasa bi me? Bi khuliqin hasani. Ku cuɗanya da mutane da mu'amala da mutane da ɗabi'a mai kyau. To haka kai ma malami, in za ka yi mu'amala da waɗanda suke ƙarƙashinka, a'a, ka a yi mu'amala kawai in an zo gaban ka kawai kamar an ga wani sabon mala'ika. Kamar wani mala'ika ne sauka. Ba wasa, ba dariya, ba ɗan kakaci, ba zance tsakaninka da almajiranka ko muridanka. Ba ka san matsalar wane ba, wane bai san matsalar ka ba. To wannan shin hadisin Annabi ana bin sa kuwa? Kawai in ka zauna kamar wani, ka zauna a gaban wani mala'ika. Ba wani motsi, shiru. Annabi ba haka yake ba. Wa khaliqin nasa bi khuliqin hasani. Annabi yana mu'amala da mutane cikin ɗabi'u kyawawa, saboda inda mu'amala, annabi baya mu'amala da mutane da duk ba za a sallama mai ba. Ba ga wautan mai wauta ba zai zo ya maza Allah wauta, maza Allah ya ce ku ƙyale shi. Maƙiyin annabi, annabi zai ce ku rabu da shi. Za a cuci annabi, annabi zai ce a rabu da shi. Sannan kuma manzon Allah ya zauna zai hira da sahabbansa, zai tambaye su ya ake kaza, ya kaza yake, ya kaza yake, ya kaza yake. In lamari ya zo zai ce ya zami ya kamata mu kaza, mu kullo kaza. To ka san ko ƙarshen shi ta ai manzon Allah. To ga yadda manzon Allah ya kuma kai kuma kayi wani abu daban. Haka Shehu Tijjani yake. Shehu Tijjani yana mu'amala da dukkanin almajiransa, yana zama da su, yana fahimtar su, suna fahimtar sa, yana jin matsalar su, suna jin duka. Haka Shehu Ibrahim Kaula yake. Duk inda ya je, duk ƙanƙantarka zai zauna da kai, zai mu'amala da kai yadda kake. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kai maƙiyin Shehu Ibrahim ma daga cikin irin wato abin da Shehu Ibrahim ya samu na karɓuwar da'awarsa, wannan hadisin ya yi taɗibiki. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Wannan hadisin ya ɗabbaka shi a rayuwarsa. Ka san shi ba malami ba ne wanda kawai karatun ake ba aiki. Shi karatu yake da aiki. In ya tabbata kai maƙiyinsa ne, ya san kai maƙiyinsa ne ko? Kuma ya san malami ne kai. Shi Ibrahim sai ya sa ƙarshen shekara da ya an yi noma. Sai ya haɗa maka buhun shinkafa guda biyar. Ya haɗa maka mai da wane ne da wane ne. Ya kai maka. Ya ce aka maka Allah a kai wa malam wani. Wa malam wani za ka kai wa? Maƙiyinka ne. Ya ce ni ban sani ba, masoyi ka kai mai. Ya dan Allah da kana akwai wata sauran ƙiyayya? Babu. Babu sauran ƙiyayya. Haka nan in malami ne ya tabbata yana ƙinsa, sai ya samu alkyabba mai kyau, mai tsada, wanda malamin a rayuwarsa bai taɓa ɗinkawa ba, bai taɓa sawa ba. Sai ya ninki da ƙatuwa aska, sai ya ce ku kai wa malam wani ya hau huɗuba, ya hau mambari ya huɗuba. Zai ƙara samun damar zagi? An gama. Wa khaliqin nasa Bi khuliqin hasan. Sannan za ka fahimci wa khaliqin nasa a cikin irin yadda shugaban ya tafi ta mutanensa ne ba za ka ga akwai Bahaushe. Bahaushe ji yake kamar shugaban nasa ne. Za ka ga akwai Inyamuri. Inyamuri ji yake kamar shugaban nasa ne. Za ka ga akwai Bakatafi. Bakatafi ji yake kamar shugaban nasa ne. Za ka ga akwai Kwatakwali. Kwatakwali ji yake shugaban nasa ne. Ga Larabawa irin su Murtaniya, ji suke kamar shugaban nasa ne. Ga mutanen Wolof, Senegal, ji suke kamar shugaban nasa ne. Ga su masu Dagomba, ji suke kamar shugaban nasa ne. Duka kowa ji yake kamar shugaban. To me sirri? Menene sirrin? Wannan sirrin ne na ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan. Muje.
وخير الأمور أوسطها.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul umura awsadaha, mafi alherin dukkanin wasu ayyuka awsadaha, na tsakiyarsu. Mafi alherin dukkanin ayyuka da lamura to na tsakiyarsu. An gane ko? Kakka zamanto a cire wannan malami. Kakka zamanto a wato mai shaddadawa. An gane ko? Kakka zamanto mai shaddadawa, tsanantawa. Sannan kakka zamanto mai sakwa-sakwa. Duk abin da ya zo maka ka zaɓi na tsakiya. Kakka yi lakwalako, ka kuma ka ɗau mai tsananin. Wanne ne matsakaici? Ɗauke shi, shine mafi alheri, ya kamata Allah ya ce. Khairul umuri awsatuha. Khairul umuri, ka ga wajen? To mu je.
وقوله.
Da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
أحبب حبيبك هونا ما.
A habibu habibaka haunan ma, ka so masoyinka da sauƙaƙawa. Ka so masoyinka da sauƙaƙawa. A habib habibaka haunan ma, ka so masoyinka da sauƙaƙawa. A sa an yakuna bagidaka yawman ma, ya kusata ya zamanto makiyinka wata rana. An gane ko? A habib habibaka haunan ma, ka so masoyinka da sauƙaƙawa. Duk wanda za ka so, to ka so shi kaɗan kaɗan. Kar ka shaddada. Shine khairul umuri awsataha. Kaji ko? To anan ya ce a habibu habibaka haunan ma, duk wanda za ka so, ka so shi da sauƙaƙawa. Ma'ana ba da ƙarfi ba, ba da tsanani ba, ba da zafi ba. A sa an ya kuna bagidaka, ya kusata cire cire. Eh? Ya kusata ya zama maƙiyinka, an gane ko?
نعم. وقوله.
Da faɗinsa shugaba sallallahu alaihi wasallam.
الظلم ظلمات يوم القيامة.
Shi az-zulmu, shi zalunci, zulumatun, dufai dufai ne, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati, shi zalunci dufai ne ranar alkiyama. Ai tun kafin a je alkiyama za ka gane zalunci duhu ne. Ai da azzalimi baya dawama. Da azzalimi a rayuwarka za ka ga ƙarshensa. Da azzalimi a rayuwarsa za ka ga karyewarsa. Shi yasa haka sai kaka yadda da zalunci. Kar ka yadda ka yi zalunci, kada ka yadda a haɗa baki a yi zalunci da kai. Duk inda ake kulla sha'ani da harka ta zalunci, ka bar wajen. Ka bar wajen. An gane ko? Domin zalunci duhu, sai ranar alkiyama za ka fahimci zalunci duhu. Wallahi malam, ka zalunci wannan, ka zalunci wannan, ka zalunci duk hasken da mumini yake samu ranar ba za ka samu ba, ka da shi. Sannan ga nauyin aikin zunubi ya yi ta baibaye ka. Allah ya kiyaye. To da haka mu kula, ba kakka zalunci kowa, in an zalunce ka kuma ka yi haƙuri, ita ce nasarar rayuwa. Domin zalunci duhu ne, kaga zulumatun duhai ma yawmal qiyamati, ranar alkiyama.
وقوله
Da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin sashin addu'o'insa:
في بعض دعائه: اللهم إني أسألك رحمة من عندك.
Ya Ubangiji, ina roƙonka rahama min indaka, daga gare ka. Ya Ubangiji, ina roƙonka rahama daga gare ka. Kuma ya Ubangiji, muna roƙonka rahama daga gare ka. Allah ka saukar da rahamarka a gare mu. Allah ka saukar da rahamarka a gare mu. Allah ka saukar da mamakon girgijin tsantsabar tsabar ruwan rahamarka a gare mu. Allah a jika mu da arziki da wadata. Allah ya ɗauke mana talauci da yunwa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
تهدي بها قلبي وتجمع بها أمري.
To wannan rahamar wadda za ta shirya da zuciyata, tahdi biha qalbi, da za ta shirya da zuciyata, wa tajma'u biha amri, da za ta tattara dukkanin lamura na su koma zuwa gare ka. Wata lumma biha sha'asi, da za ta tattaro rarrabata duk na dawo gare ka, duk rarrabata ya Ubangiji a tattara ta. Ma'ana nafsu ita da hawata da zalunci da shaidan, duk da zuciyarta ta karkasu a ciki, to a tattara ta koma cikin Allah kawai.
وتصلح بها غائبي.
Kuma a gyara wato ga'ibi, ɓuyana, cikina da can cikin cikina, ya Ubangiji da a gyara. Kuma ya Ubangiji mu ma a yi mana haka. Cikin mu akwai da cikin mu akwai ɓaci, cikin mu akwai rashin kyau. Ya Ubangiji, muna tawassuli da Annabi da cikin rahamarka ya Ubangiji, a gyara baɗinin mu, a gyara can cikin mu ya Ubangiji.
وترفع بها شهيدي.
Wa tarfa'u biha shahidi, kuma ya Ubangiji ya ɗaukaka shahidinmu, mabayyananmu, zahirinmu kenan. Allah ya mana haka, albarka Annabi.
وتزكى بها عملي.
Wa tuzakki biha amali, kuma ya Ubangiji ya tsarkake ayyukanmu.
وتلهمني بها رشدي.
Wa tulhimuni biha rushdi, amin ilhamar shari'a ya Ubangiji. Kuma Allah ya mana ilhamar shari'a zahiri da batini. Ya zamanto mu kasance alamar shari'a da an gan mu a tuna Allah, mu kasance da an gan mu a tuna Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Wanda suka raɓe mu ma ana ganin su a ga shari'a a jikinsu. Wannan shine alamar shari'a daga cikin sufofin da ake sufanta shi. Alamul muhtadi, alamul muhtadi, shi Ibrahim alamar shiryayyu. Duk wanda ka gani da shi Ibrahim shiryayye, in ka yi shi za ka shirya. Mu ma Allah ya mana haka.
وترد بها ألفتي.
Wata raddu biha ulfati, a dawo daga rabata.
وتأسمني بها من كل سوء.
A kare daga dukkanin wani mummunan aiki. Allah kai mana haka. Allah, duk mummunan aiki Allah kai mana tsari da shi. Allah kai mana katanga ƙarfe da mummunan aiki, ƙarami ko babba. Wata asimuni biha min kulli su'in, Allah kare ni daga dukkanin wani mummunan aiki.
اللهم إنا أسألك الفوز عندك القضاء.
Allahumma inni as'aluka al-fawz inda al-qada'i wa nuzul ash-shuhada'i wa 'aisha as-suhada'i wa nasr al wa nasr ala al-a'da'i. Ya Ubangiji, inni as'aluka, ina roƙonka, al-fawza, rabo, inda al-qada'i, yayin hukunci ranar alkiyama kenan. To na samu babban rabo a lokacin da za a yi hukunci, a lokacin da kowa zai karɓi sakamako, na kasance na samu babban arziki da rabo wannan lokacin. Allah ya mana haka. Allah ya ba mu babban rabo ranar alkiyama. Babban rabo kuma ba rabon da ya wuce Annabi Muhammad. A ce a duniya Allah ya baka annabi, ka je ranar ka je kabari Allah ya baka annabi, ka je a tashi kiyama Allah ya tashe ka tuta annabi. Allah ya mana albarka annabi.
إلى ما روته الكفة عن الكفة.
Wani zula shuhada, kuma Allah ka saukar da mu a masaukai da bigirai da zanguna na ashuhada, shahidai waɗanda suka je yaƙi a kashe saboda ɗaukaka kalmar Allah. To Allah, ranar alkiyama an tashe mu, zangon da za a yi mana a kabari, a yi mana zango irin na shahidai. Kuma ranar alkiyama kun mun tashi, ya Ubangiji, muna roƙon kai mana zango, ka sauke ma a inda shahidai suke. Wannan baiwa Allah ce, Allah ya mana. Wa aisha su'ada, kuma mai rayuwa, rayuwa irin ta 'yan arziki, rayuwa arziki. A cikin ta kuma muke ko? Kaka Ga baka da kuɗi ka damu, kana da son Annabi Muhammad. Shi ne babban arziki. Sun Allah ya tara wa mutum duniya da abin da yake cikinta, amma ba son manzon Allah a zuciyarsa, aikin banza ne. In ya je ranar alkiyama ta kowa zai. Amma kai ba ka da ko sisi, amma kana da annabi. Qalilu midadil abdu fika safa'u wa madhuka min da'il qulubi shifa'u. Ko yaya ka ji kana son manzon Allah, to wannan soyayyar da kake wa manzon Allah a ba amfanuwa ce da a ba amfanar da kake ranar alkiyama. Haka nan ko yaya kai bi manzon Allah, ka samu wasu zuciya. Shi yasa kullum muke sha'anin mu da diwani. Eh, mun muna karanta shi sai mu ji ba duk wata damuwa ta tafi. Gashi haka muke kwana babu ko sisi, amma kuma kana ganin mu ka san ai ba mu da damuwa. Albarka Annabi Muhammad. In ka zauna da annabi, ka riƙe annabi, ai ka gama arziki. Allah mun gode. To wa Aisha su'adai, Allah kai mana arzikin rayuwa ta masu arziki a duniya da lahira. Allah kai mana dan annabi. Wan nasara alal a'da'i, ya Ubangiji, muna roƙonka cikin rahamar da zaka wanzar gare mu, ka ɗaukake mu da nasara, ka taimake mu da nasara alal a'da'i, a bisa abokanan gaban mu. Duk wani abokin gaban mu, duk wani maƙiyin mu, duk wani maƙiyin mu, Allah ka ɗauke mu da nasara, ka ɗora mu a kansa. Eh, wan nasara alal a'da'i, duk mai son ganin ƙarshen mu, Allah kafin ya ga ƙarshen mu, Allah ka ga ƙarshen sa. Haka manzo Allah ya ce wan nasara alal a'da'i. Isa wancan wannan gaɓotar mai gaso a baki, Rijiyar Lemo, yake cewa wai shi Ibrahim Kaula wai yana yi wa makiya mummuna addu'a. Ka ji ko? Wai shi mutum ne daga cikin sifofinsa, wai shi mutum ne mai yi wa makiya mummuna addu'a. Ka ji ba? To kuma ka ji wanda Allah ne abin da yake wan nasara alal a'da'i, nasara akan abokanan gaba, Allah ka ba mu ita. Waye ne su maƙiyin sa ya rayu? Waye zai su maƙiyinsa ya rayu? An gane ko? Akwai wahala, akwai wahala. To kaji a nan shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa Aisha su'ada'i wan nasra alal a'da'i, Allah ka ba mu nasara akan abokanan gaba. Ne abin ya ban mamaki a cikin littafin nasa, wai shi Ibrahim yana addu'a ko mummuna akan abokanan gaba. To ai rashin fahimtar hadisan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai anan yanzu kun ji ko, wan nasr alal a'da, Allah ka ba mu nasara kan abokanan gaba. To in baka yi wa abokin gaban ka addu'a ba, to me za ka yi? Wace kala addu'a za ka yi? Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa ya turmushe ka bayan kai akan tafarkin daidai kake da yaɗa addinin musulunci. In ya turmushe ka ba, ya turmushe al'umma ne da yawa. An gane ko? Idan haka akwai rashin fahimta addini matuƙa a cikin wannan. Duk da dai ba kuma rashin fahimta addini ba ne, bayan wannan akwai hassada da ƙiyayya. Kuma abin da ya burge ni, rubutun nasu ya ƙara ɗauko da rashin Shehu da biya wani. An gane ko? To mu je.
إلى ما روته الكافة عن الكافة.
Zuwa abin da duka suka rawaita daga duka.
من مقامته ومحاضراته.
Min maqamati, na daga muqamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa muhadarati, da muhadarorin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wa khutbati, da khutbobin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wa adiyatihi, da addu'o'in shugaba sallallahu alaihi wasallam, wa mukhadabati, da maganganun shugaba sallallahu alaihi wasallam, wa ubudihi, da alƙawarin shugaba sallallahu alaihi wasallam, mimma la khilafa, abinda babu saɓani a ciki, annahu, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam, nazala akan wannan, ya sauka ya kai min zalika martabatul la yuqasu biha ghayru, wanda baya iya goguwa ga wani shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah a cikin wannan ya kai kololuwa. Nan duka fa ne maka magana fasaha harshen manzon Allah da kasantuwan manzon Allah afsahul arab, mafi fasahar Laraba, mafi fasahar harshe, mafi daɗin zance, mafi in dai mafi girman balaga da sanin balaga a cikin halitta. To a cikin wannan an samu na daga mukamominsa da mahadarorinsa Da hudubobinsa, da addu'o'insa, da huɗu da zantukansa, da alƙawuransa. Wannan a cikin waɗannan abubuwan an samu mimma la khilafa annahu nazala min zalika martabatan la yuqasu biha ghayru, ya kai matsayin da babu ba a iya gogayya da shi, wani shugaba ya iya gogayya da shi a cikin wannan. Muje. Wa hada fiha sabaqan, wa haza ya tattaro fiha a cikin wannan sabaqan, cikin rinjaye, la ya qadiru qadruhu, wani ba shi da iko ya iya tattare gwaggwadon kadarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma yudrikun nazirul ajaba, wanda annazir mai lura ba zai taɓa iya riskar wa'annan abubuwan mamakin da Allah ya yi wa manzon Allah ba, al'ajaba kenan, fi mudammani, a cikin abin da Allah ya kunsa cikin annabi, wa yazhabu bi al, wanda tunani yake tafiya a ciki, fi adani hikamiha, a cikin mafi kusantuwar hikimomin abin da manzon Allah yake ɗauke da shi ne daga fasaha da balaga a cikin wannan sallallahu alaihi wasallam. Wa qad muje wa qad jumi'at min kalimati, haqiqa an tattara daga kalmomin shugaba sallallahu alaihi wasallam, allati lam yasbiq ilaiha, wanda bata riga ga wani ba, wala yaqdiru ahadun an yufriga fi qabilihi, sannan ba wani daga cikin halitta ɗaya wanda ya sami ikon da ya zuba fi qabilihi, a cikin ma'auninsa. Qabilihi ma'auni, yufrigu zubawa, qabilihi ma'auninsa. Ma'ana abin da ake nufi a nan, wa qad jumi'at min kalimati allati lam yusbaq ilaiha wala yaqdiru ahadun an yufriga fi qabilihi ɗin nan, shugaba yayi wasu zantuka wanda lam yusbaq ilaiha, ba a taɓa samun wani ya riga ya shugaba a cikin wannan maganganun da ya faɗa ba tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. A bakinsa kawai aka ji, kafin sa ba wanda ya riga shi a cikin wannan magana. An gane ko? Shine wala ya qadara ahadun an yufriga fi qabilihi, ba wani mai iko na daga irin cikin halitta da zai iya cewa ga watan a cikin irin waɗannan maganganun da manzo Allah ya faɗa wanda ba a riga shi ba, ba wanda ya riga shi a cikin a wajen sa aka fara ji, a ji wai wani gashi ma ya faɗa a cikin maganganunsa, ƙabili kamar maganganu a ma'auni. To wannan abin da yake nufi a cikin maganganun ka taskokin maganganun duk waɗanda suka rigage shi, to babu wanda ya kasance an samu wannan maganganun a cikin maganganunsa. Wani kalan maganganu ne je?
نعم، ولا ياك قوله.
To kaga kamar faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
حمي الوائس.
Hamiyal wa'isu, hamiyal wa'isu. Kai, wannan kalmar kafin shugaba ba a taɓa jin wannan fasaha ba, ba a taɓa jin ta ba. Da ya faɗa sahabbai suka ɗimoci, ya Rasulullah, me kake nufi? Hamiyal wa'isu. Ko baka ji kalmar ba? Alwa'isu, hamiyal wa'isu, ma'anarsa idza shtadda al, idan wato rana ta yi tsanani, an gane ko? Ko idan tanderu ya yi zafi. Alwa'isu wasu suke cewa a tannur, tanderu. To idan tanderu ya yi zafi, wasu kuma suke cewa idan rana ta yi zafi lokacin garjin ranar nan. An gane ko? To alwa'isu a tannur, tanderu, na saka gurasa, na ɗana gurasa. To hamiyar wa'isu idan shtadda har, idan tsananin zafi yayi yawa. An gane ko? To mu je.
ومتى تبع أنفه.
Wa mata hatfa anfuhu, wa mata hatfa anfihi. Kaji wani mata hatfa anfihi, ma'anarsa mutum ya mutu a gida. Mata hatfa anfihi, mutum ya mutu a gida.
لا يلدغ المؤمن.
Min hujjirin maratayn. La yuldagul mu'mini min hujrin maratayn. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wato mumini la yuldiga, ba za a taɓa sararsa ba, min hujjirin, a rami guda ɗaya, maratayn su biyu. Mumini ba za a taɓa sararsa ba a rami su biyu. In dai mumini ne, An gane ko? A same ka a rami sau biyu. La yuldagal mumini min hujrin marratayn. Mumini cikakke ba za a same shi a rami ɗaya ba sau biyu. Ka je ka sa dukiyarka a kwashe, wai kuma sai mai da hauka da shirme. A inda ba ka sa dukiyar kai asara, wai kuma ka ƙara zuba dukiyarka a wurin. An gane? Ka shiga a kwaɗa maka mari, wai kana fitowa ka watsake sai ya ƙara komawa. An gane? Kaga ai ba abin nan. To manzo Allah ya ce, to a duk abin da aka yi maka, in dai an ɗanɗana maka, ka ji ayar babu daɗi. Ayar duk ƙura-ƙura ce. Wallahi ayar duk abin gaurayawa ce da tsukon kwai. An ɗanɗana maka kuma ka ji, wai kuma ka koma. To ka tambayi imanin ka, kai ba mumini ba ne. Ba faɗa ta wace ba, ta wace? Ta wace? Eh, to ka ji ko? La yuldagal mu'minu min hujrin marratayn. Mumini ba za a sare shi ba a rami guda ɗaya sau biyu. Mu je.
والسعيد من وعظ بغيره.
Wasa'idu, kataitacce mai arziki, man wu'iza bi ghairihi, shine wanda ya wa'azantu da waninsa. An gane ko? Wasa'idu, katartacce mai arziki, man wu'iza li ghairihi, shine wanda ya wa'azantu da waninsa. As-sa'idu mai arziki. An gane ko? Man wu'iza, wanda ya wa'azantu li ghairihi da bi ghairihi, da waninsa. Kana zaune sai ka ga wane fa daba yake, ya yi tashi a daba, matuƙar tashi. Kai kuma ga shi yanzu kana sha'awar daba. To amma fa sai ya ƙarshe abin da ya same shi a rayuwa, duk tashin da ya da dabar da ya yi, sai ya zama to yara ƙananu ne kuma suke mai ɗan kiɗa. Yara ƙananu ne suke mai ɗan kiɗa, kuma in ya biyo ba zai iya koyo, kamar irin su Dumbawa da aka yi. Kaga an yi tashi, to amma ƙarshe ya aka yi, yara ƙananu ne suke mai ɗan kiɗa. To kai kuma da ka ga wannan kana sha'awar daba, Allah ya kiyaye. To in ka tsaya sai ka ga fa ga fa Dumbawa fa abin da aka yi ko makamancinsa. An gane ko? Ga yadda ta kasance. An yi tashi da in ya zauna ba mai iya wucewa. Da in ya ce sai abin da ya ce ake. To amma fa gashi yanzu ƙarshensa ya ƙare, ba abin arziki ba ne, yara ƙananu ne suke mai ɗan kiɗa. To wannan sai ya wa'azantar da kai ka rabu da wannan dabar da kake sha'awa ko kake a cikinta. To manzo Allah ya ce to ba mai arziki sama da wannan. An gane ko?
في أخواتها ما يدرك الناظر العجب.
Ai mun yi shi wancan, shi ne wanda kuka yi kuke ta nema. Fi akhawatiha, a cikin ɗan uwansa, ma yudrikun nazirul ajaba, abinda wancan ɗorin wancan karatun ne. An gane ko? Na wani baya. An gane ko? Wa ma da biya sabaqan la yaqdiru qadruhu. An gane ko? To shine ma yudrikun nazirul ajaba fi mudar mana wa yatawi fikru fi adani hikamiha.
وقد قال له أصحابه.
Hakika shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga sahabbansa.
ما رأينا الذي هو أفصح منك.
Ma ra'ayna allazi huwa afsahu minka. Ma ra'ayna allazi huwa afsahu minka. Sahabbai ba suka kalli shugaba sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullahi, wallahi ba mu taɓa ganin mai fasaha irin sa ba a duk duniya. Wanda ya kai ka fasaha, ya Rasulullahi, ba mu taɓa gani. To kai ka taɓa jin wai hamiyar wa isu? Kai ka taɓa jin mata hatfa anfu? Kai ka taɓa jin layar digal mu'minu min hujrin marratayn? Kai ka taɓa jin wata fasaha wasa'idu man iza bi ghairihi? Duk a bakin shugaba aka taɓa jin wannan, kafin shi ba taɓa ji ba.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Da suka ji fasaha ta yi yawa suka ce, ya Rasulullahi, wallahi, wallahi ba mu taɓa ganin, ba mu ga wani mai fasaha irin ka ba. Annabi, duk fasaha ka ya fi ka fasaha. Kuma bai yi karatu ba, bai yi rubutu ba, kuma shi ya zo da karatun duniya da lahira. Wa allamnahu min ladunna ilma, ba a annabi ba ne, annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima.
Kai wanda Allah ya wannan ɗorin, baka gaya mun waye kansa. Sallallahu alaihi wasallam.
فقال.
Wa qala ko menene?
فقال.
Faqala, sai ya ce.
وما يمنعني وإما أنزل
Wa ma yamna'uni, me zai hana ni? Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ne can ma yake cewa wai shugaba yana yaban kansa sosai. Kaga ko? To gani nan aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ra'aitu ma ra'ayna allazi huwa afsahu minka, ba mu ga wani wanda yake fasaha ba. Sai shugaba ya ce wa ma yamna'uni, me zai hana ban kasance mafi fasaha halitta ba? Sallallahu, me zai hana? Mu je.
وإما أنزل القرآن.
Wa inna ma, bari dai ni manzan Allah ya ji annabi ya ce unzilal qur'anu, ni ne wanda Allah ya sauka min da alqur'ani. Da ko wanda aka sauko alqur'ani in ba annabi ba? Ya ce inna ma unzilal qur'anu, an sauka min da alqur'ani bi lisani, da harshe na, da harshe na, ba dan kowa Allah ya saukar da alqur'ani da larabci ba saboda ni ne. Kasantuwa ta a cikin Laraba shi sa manzan Allah ya saukar da alqur'ani da yare na dan ni. To dan me ba zan zama kamar da kasance afsahul arab baki ɗaya?
بلسان لسان
Bi lisanin arabiyyin, an saukar min da qur'ani da yare na, lisanin arabiyyin, yaren nan na shine yare na harshen larabci, mubinin, mabayyani, mai bayyanar da gaskiya. Wa qala maratan ukhra, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake faɗi wani lokaci wani waje daban, ana afsahul arab baida anni min Quraish wa nasha'atu fi bani sa'ad. Manzo Allah ya ce ana afsahul arab, wallahi na fi dukkanin larabawa fasaha. Bari dai anni min Quraish, Allah subhanahu wata'ala ya tashe ni ya sanya ni a cikin quraishawa. Wa nasha'atu fi bani sa'ad, gashi kuma na tashi a cikin bani sa'ad, kabilar sa mai mutu sa'ad. Allah ya fitar da ni a cikin larabawa kuma ya tashe ni a cikin kabilar bani sa'ad. To kai ka san ko ai ba magana. To dan me ba zan zama haka ba? To ana afsahul arab, duk na fi larabawa fasaha shi.
وجمع له بذلك صلى الله عليه وسلم.
An tattara wa shugaba sallallahu alaihi wasallam bisa wannan wata a'ilatul badiya, ƙarfin wato matattarar ƙarfi baki ɗaya na ƙauye da fasahar ƙauye baki ɗaya, ƙarfin fasahar ƙauye a babban jirawa an tattara wa manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ka san ko yanzu a fasaha mu kan ma'ana in ka da ɗan ƙauye maka wata Hausa, sai dai ka ce me ya ce, ko ba haka wani kuma Hausa ce ba ka sani ba saboda ɗan birni ne kai. To manzan Allah an tattara mai dukkanin ƙarfin wannan kuwar da fasaha yare-yaren ƙauyen nan baki ɗaya an zuba a cikin annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم. وجزالتها.
Da gwaɓaɓan zancenta.
ونساءة الألفاظ.
Wani sa'atul alfazi, da kuma gogayyar lafazinta, gogewar lafazin ƙauye da bayyanar da fasahar lafazin ƙauye, duka an tattara wa manzan Allah.
الحاضرة ورونق كلامها.
Sannan wani sa'atul lafzil hadirata kenan, an tattara wa manzan Allah gogewar lafazai na alhadiratu, mutanen birni, warau na kalami da ƙayan zancen mutanen birni. Ka san kuma gogewar zance sai suwa? Sai yan birni. To kuma an tattara wa manzan Allah wannan warau na kalamiha da kuma ƙayan zancen mutanen birni, shi ma an tattara wa manzan Allah. Ka san tsari sai wa? Tsari sai ɗan birni, ɗan ƙauye bai iya tsari ba. Sai wanda ya shigo birni ya waye. Ka gane ko?
إلى التأييد الإلهي الذي مدده.
Sannan Allah ya karɓi lanta ayyidin ilahi, wannan Allah ya karɓe shi ne, ya samu wannan ne da karfafuwar Ubangiji. Allah zai madada wani wahayi, wanda shine Ubangiji yake bai wahayi, Allah zai la yuhidu bi ilmihi bashari, wanda mutum dan adam ba zai iya tattarewa cikin ilimin Ubangiji ba. Wa qala ummu wa abadin, ummu wa abadin take faɗi fi wasfiha lahu, a cikin sifanta shugaba take tace kulul mandiki, shugaba mai daɗin zance.
صلى الله عليه وسلم.
Shugaba mai daɗin zance.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fasulun. Sannan zancen manzon Allah sala sala yake, one by one yake, a rarrabe yake.
صلى الله عليه وسلم.
La nazrun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya magana Maganarsa ba kalilan bace. An gane ko? Sallallahu alaihi wasallam. Wala hazrun. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan baya cika zance, baya cika zance, maganarsa ba da yawa bace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka anna mantiqahu khazaratu, kai ka ce zancen shugaba sallallahu alaihi wasallam tsakiyoyi ne ababen tsarawa. Wa kana jahira sauti, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai gwarjin murya, hasanin nagamati, mai daɗin sauti, sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Nazarun la qalilun, manzo magana manzon Allah ba qalilan bace, ba karaman magana bace. An gane ko? Sallallahu alaihi wasallam. Wala hasrun, sannan manzon Allah magana sa ba da yawa bace. Magana shugaba sallallahu alaihi wasallam in yayi ta ba za ka ji kaza kaza kaza, sannan a'a, yana magana sala sala, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, a rarraba a rarrabe, ba wani sauti da kalmar shugaba take haɗewa da wata. Shi ne wai to bai ishan maka ishara da wannan ba, duk ba abin da ya faɗa har da cewa sahabbai suke. Ga hadisan da kula ganin sa, ka duba Bukhari, wai hadisan manzon Allah ne sahabbai suka haddace, duk magana annabi ne suke haddacewa. Kai bai ishe ka fahimta ya zancen nasa yake ba. To haka yake magana, ga daɗin sauti, daɗin sauti ba irin annabi. Yana magana sala-sala, yana magana filla-filla, yana magana cikin rarrabewa, sallallahu alaihi wasallam. Yana magana kana jin wani tashin kanshi da tashin sauti. Yana magana sallallahu alaihi wasallam zaka ji zuciyarka tana ansa. Yana magana zaka ji kunnenka yana sanyi, yana daɗi, zuciyarka wani sanyi da nutsuwa tana sauka, sallallahu alaihi wasallam. Yana magana kana haddacewa, ƙwaƙwalwa tana riƙewa. Bai taɓa faɗin magana ba ka ji an ka ji magana shugaban sallallahu kana wani kamar ta ba da shugaba ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba mu albarkacin annabi.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya taimake mu saboda annabi.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Mu dai muna biɗar taimakon annabi.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi agis agis.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi agis agis. Annabi a kawo mana ɗauki. Annabi ƙasanmu tana cikin yanayi. Annabi ƙasanmu tana cikin yanayi, a kawo mana ɗauki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi al'ummarmu suna cikin yanayi, a kawo mana ɗauki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi talakawanka suna cikin yanayi, a kawo musu ɗauki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka yi mana dan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka kawo mana ɗauki da tallafi saboda annabi.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duk kullun da suke shiryawa, Allah ka rusa kullun su.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Magungunan da suke shiryawa, Allah aka ba su tasiri.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah al'umma annabi su ci su sha su yi mu'amala.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ya sa duk tashin man da zai da doron mai da zai tashi, Allah ya kore wa mutane abin da za su ci da abin da za su yi masarufi. Ya sa wannan shi Allah ka manzo Allah ka turo man daga taskarka.
Amin.
Dukkanin yan failin duniya a ci yanzu suka fara siyan hawan motoci. Kuma
Amin.
kan mu ji kan mu gani.
Amin.
Ai ta yi ba mu sani ana yi ba.
Amin.
Al'umma annabi Allah ya musu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala marasa lafiyan da su loka su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu. Allah ka inganta lafiyar mu. Allah ka inganta lafiyar mu. Da akwai jikan maulan mu shewa ta lafiya. Allah ya bata lafiya. Suna asibiti wajen kwana 5. To Allah ya ƙarfi ta da lafiya. Allah ya sa ka fara. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Halifa Sanusi matarsa ta haihu, an samu namiji. To Allah ya raya.
Amin.
Allah ya ɗayyaba mai. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗayyaba mana. An samu malam ya tafi, malam ya dawo.
Wai Malam Ibrahim liman, limamin wannan masallacin. Uwansa ya rasu.
Allah ya ji kansa.
Ƙaninsa.
Allah ya ji kansa.
Amin.
Albarka annabi.
Iyayen mu Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya musu rufi. Allah ya ba mu wadata da arziki da yalwa a gidajenmu. Allah ya sauke mana kunci da talauci da yunwa da masifa da bala'i da bala'i tare da mu da gidajenmu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل من الله ka taimake mu abin da muke da Allah ya san da muke kuskure mu Allah. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبقنا صراط والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ba mu dace. Arama. Allah ya yi.